A yanzu yanzu ƙasar Amurka na shirye-shiryen komawa gwajin makaman nukiliya bayan shekaru 29 wanda duniya ta haramta shi baki ɗaya. Daga Washington DC a cikin rahoton Arewa Presenter, bayan kimanin shekaru 29 da kawo ƙarshen gwaje-gwajen makamin nukiliya wanda Tarayyar Duniya ta haramta shi a cikin yarjejeniyar Comprehensive Nuclear Treaty, wanda aka ayyana cewa ya zama abu ne haramun domin kare tsaron rayuka da kuma yanayi wanda ya kasance na duniya tun a wancan lokuta. A halin yanzu ƙasar Amurka ta bayyana ƙudurinta kai tsaye na yunƙurin komawa ci gaba da wannan gwaje-gwaje na makamashin nukiliya a yunƙurinta na yin kafaɗa da kafaɗa tsakanin wasu ƙasashe masu ƙarfin soji da kuma girman makamai a faɗin duniya. Ƙasar Amurka a halin yanzu ta bayyana shirin ta tsaf na komawa gwajin waɗannan makamai, inda ta bayyana cewa an yanke haka ne domin tsaron ƙasa da kuma daidaita kanta da waɗansu manyan ƙasashe, kamar yadda rahoton ya bayyana. A cewar wani jami'in tsaron nukiliya a ƙasar Amurka, ya bayyana cewa wannan rahoto ya samo asali biyo bayan ƙasar China da kuma Rasha sun fara gabatar da wani gwaje-gwaje na kimiyya, wanda ya bayyana cewa ko ba a faɗa maka ba, ka san wannan gwaje-gwaje yana da alaƙa kai tsaye da gwaje-gwajen makami, sabunta makami irin na nukiliya a duniya. A cewar wani jami'in kafar tsaro ta Pentagon, ya bayyana cewa ƙasar Amurka tana da dama da ikon kare kanta. Ya bayyana cewa matuƙar waɗansu ƙasashe za su shiga gwaje-gwajen waɗannan makamai, to ƙasar Amurka ma da yiwuwar ta ƙara duba tsarukan da suka hana wannan gwaje-gwajen makaman domin dawowa da ƙimarta gurin gwaje-gwajen makaman da take da su a tun baya, domin tabbatar da kima da kuma tsaron iyakoki da kuma ikon kare kai na ƙasar ta Amurka. Sai dai hukumomin kare 'yancin ɗan adam da kuma hukumomin kimiyya da na tsaron duniya sun bayyana shakku akan cewa wannan al'amari fa ba komai zai haifar ba face haifar da wani sabon babi na tsere wanda zai sa manyan ƙasashe su shiga gwaje-gwajen manya-manyan makamai sake babu ƙaidi. Ƙungiyar Nuclear Threat Initiative ta bayyana cewa ko da gwaji guda ɗaya aka samu ka iya dawo da duniya wani mataki na rashin ci gaba biyo bayan abin da aka ce an cimma tun a shekarun 90 na raguwar yaduwar waɗannan sinadarai wanda nukiliya take yaɗawa, wanda aka bayyana cewa an samu ci gaba tsawon gomman shekaru, amma a halin yanzu gwajin nukiliya guda ɗaya ka iya dagula duk wannan ci gaban da aka samu a baya. Gajeren tarihi akan gwaje-gwajen nukiliya a taƙaice: yarjejeniyar Treaty ta hana kowace ƙasa yin gwaji ta hanyar sararin samaniya ko ta ƙarƙashin ƙasa ko kuma ta hanyar amfani da ruwa tun a shekarun 90s da suka gabata domin samun tsaron duniya. Sai dai duk da haka an bayyana cewa ƙasar Amurka ba ta taɓa bayyana wannan al'amari a majalisar dattawa ba, sai dai ta kasance tana bayyana cewa tana bin dokokin da aka shimfiɗa cikin ladabi da kuma biyayya, amma ta ce hakan ba zai hana ta waiwaya da kuma gyara waɗansu dokoki na ƙasar ba matuƙar ƙasarta tana fuskantar wata barazana. An bayyana cewa ƙasashe irin su India, Pakistan da kuma North Korea sun ci gaba da aiwatar da waɗannan gwaje-gwaje duk da kuwa takunkumin da yake kan wannan gwaji da aka bayyana na tsawon lokaci. Inda aka bayyana cewa a baya-bayan nan wannan al'amari ya janyo suka da kuma matsin lamba daga manya-manyan ƙasashe. Wasu ƙwararru sun bayyana cewa idan ƙasar Amurka ta koma gwajin irin waɗannan makamai, wannan zai buɗe wani sabon hanyar gwajin makamin nukiliya cikin sanyi, wanda zai zaburar da kowace ƙasa gurin ta ƙara ci gaba da mallakar sabbin waɗannan makamai masu hatsari na zamani domin gabatar da gwaje-gwajensu cikin ƙwarewa da gwaninta. Sai dai a ɓangare ɗaya, waɗansu masu kare gwamnati sun bayyana cewa a halin yanzu fa duniya ta canza, gwaje-gwajen wannan makami zai kasance na nuna kimiyya ne da kuma ƙwarewa, ba wai yana nufin na takalar faɗa ko kuma yaƙi ba. A halin yanzu dai ana jiran Majalisar Tsaro ta Amurka tare da Majalisar Dattawa domin yanke hukunci na ƙarshe domin bayyana abin da ƙasar za ta aiwatar a mataki na gaba. Wannan rahoto na jarida baya nufin goyon bayan wata ƙasa ko kuma adawa da wata ƙasa, face yunƙurin tabbatar da abubuwan da manyan kafafen watsa labarai a faɗin duniya suka rawaito akan shirin komawar gwajin makamin nukiliya wanda ƙasar Amurka ta yi ƙirarin ci gaba da yi a kwanakin nan.